Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Jawad ya kawo wa Zaljamil kofi. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha kofi ɗin, sai da ta shanye sannan suka sauko main falo na ƙasa. Kasa tafiya ta yi, sai Jawad ne ya ɗauke ta cak suka sauka. Zaune suke a falo, Jawad ya ɗora kansa a cinyar Zaljamil, ya lumshe ido kamar mai shirin yin bacci. Hannunsu na cikin na juna. Jawad na duba lallen da Fulani ta sa aka yi ma Zaljamil. "Zaljamil, henna ɗin nan yayi kyau sosai, waye miki?" Hannunta ta kalla. "Fulani ce ta sa aka yi min, ka san Fulani na bala'in sona." Tab ɗijan, Zaljamil, ai ni zan faɗa miki haka. "Haba ya Jawad, kai ma ka gani ko?" Kai ya gyaɗa mata. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. "Zaljamil, bacci nake ji, ki sa ni bacci please." "Okay ya Jawad." Gashin kansa ta fara cakuɗa tana shafawa a hankali, wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Kiran sunansa ta yi cikin kunnensa, ta ji shiru, hakan ya tabbatar mata da yayi bacci. Gefen fuskarsa ta shafa tana murmushi, sleeping beauty, dan a zahirin gaskiya zaka iya cewa Jawad ba bacci yake ba. Zaljamil zaune har Jawad ya tashi, yana buɗe ido ya sauke shi a cikin na Zaljamil. Wani ƙayataccen murmushi ya sakar mata, sannan ya miƙe zaune. "Matata, bai ki tashi ba kenan, na wahalar da ke ko?" Murmushi ta yi. "A'a ya Jawad." "Okay." Tashi ya ɗauke ta suka nufi upstairs, room ɗinsa ya nufa. A bed ya sauke Zaljamil, ya shige toilet. 15 minutes Jawad ya fito ɗaure da tawul a waist ɗin shi. Rintsa ido Zaljamil ta yi, ta kwanta a bed ɗin. Murmushi Jawad ya yi, nufi mirror, sai da ya shafa sannan ya nufi wardrobe. White shadda ya saka, perfumes kala-kala ya fesa. Duk shirin da yake, Zaljamil na jin sa, amma ta basar, ji ta yi an sama da ita. A razana ta buɗe ido, ganin ya Jawad ya sa ta fara dukansa. "Kai ko rigimar ka tai maka yawa, haka kawai ka ba 'yar mutane tsoro." Dariya Jawad yayi. "Okay, ashe tsoron ba shi da wuya. Kin san ina ɗakin nan, ai babu abin da ya isa ya kama ki Zaljamil, sai dai ikon Allah." Binsa ta yi da kallo cike da so da ƙauna. "Thanks ya Jawad, I really appreciate." "Don't mention, my darling. You are mine forever. That means you deserve more, my baby. You mean a lot to me. I love you, Nisful Hayat." Hugging ɗin Jawad ta yi saboda murna, ta rasa mai za ta ce masa. Kissing ɗinsa ta yi a wuya, dariya ya sauke ta. "Baby Zaljamil, zan fita. Please kar ki hana ni." "Ya Jawad, ai ban hana ka fita ba, amma dai tare za mu fita." "A'a Zaljamil, kishin ki fa nake yi wallahi. Ko guda banda dole ba zai ganki ba." Shagwaɓe fuska ta yi. "Ya ina da hijab fa, sai in saka in mun fita. In mun fita sai na sayi kayan ƙwarai. Dama ai kai ka ajiye min wannan kayan dan ka hana ni fita." Murguɗa masa baki ta yi, ta yi dariya. Dariya ya yi. "Zaljamil, zan yi maganin rashin kunyar nan. Na ga har yanzu baki yi hankali ba." "A'a yaya, ni kuwa na yi." Suka saka dariya gaba ɗaya. Room ɗinta ya raka ta, ta ɗauki hijab da kansa ya saka mata, ya ɗauke ta cak suka sauka. Bai ajiye ta ba sai a gaban Prado ɗinsa. Buɗewa ya saka ta a ciki, ya zagaya shi ma ya shiga. Zaljamil ta zuba masa white eyes ɗinta masu kama da madara, masu kuma saukarwa da Jawad kasala. Yana shiga ya saka key zai tada motar, ya lura da kallon da Zaljamil ke masa ta gefen ido. Juyawa ya suka haɗa ido, wani kallo ya watsa mata mai bayyanar da tsantsan so da yake mata. Lumshe ido ya buɗe, ya sakar mata da murmushi. "Sweetheart, wannan kallon fa, sai ka ce kika fara gani na, kin ga handsome guy ko?" Dariya Zaljamil ta yi ta ɗauke kai tana murmushi ƙasa-ƙasa. "Haba ya Jawad, ina wani handsome a nan? Kawai dai ina kara yawa ne da kai." Ta tuntsire da dariya. Ido ya fito da shi alamun mamaki. "Eh, Zaljamil, ni kika faɗa ma haka? Ba matsala. Za ki gane cewa ni handsome guy ɗin ne da 'yan mata ke rububi." Dariya suka saka, Jawad ya ja mota suka fita. A wani babban mall Jawad ya yi parking, Ya fito, Zaljamil ma ta fito tana kallon mall ɗin, ya burge ta sosai, don tun da suka zo Najeriya bata je ta yi shopping ba. Hannunta Jawad ya kama suka nufi ciki, yana takunsa na ƙasaita. Basket ya ɗauka suka fara zagayawa ɓangaren Arabian gowns masu kyau, ga wasu galilas ɗinkin Dubai ready made. Zaljamil bin su ta yi da kallo, don kayan sun mata kyau. Jawad ta kalla, shi ma ita yake kallo. Kashe mata ido ɗaya yayi. "Oya, Mrs. Jawad, ki zaɓa." Miƙe kafaɗa Zaljamil ta yi. "A'a, ni dai ka zaɓa mini." Murmushi ya yi. "Wannan ai shi ya fi komai sauƙi, ranki ya daɗe gimbiya Zaljamil, matar Yarima Jawad." Dariya Zaljamil ta yi. "Kai mijin Zaljamil, Allah ya shirye ka." "Amin," Jawad ya faɗa yana dariya shi ma. Nan Jawad ya shiga ɗaukar kayan, sai ya kara mata a jikinta ya ga yayi, sai ya kara mata a jikinta ya ga yadda suka yi mata, sannan ya sa a basket. Ya mata shopping sosai na kayan sawa, shoes, handbag, jewelries masu kyau da kayan make-up, har sai da Zaljamil ta ɓata rai sannan Jawad ya haƙura, suka bar wajen, suka nufi side ɗin chocolate da ice cream suka siya. Sai da suka cika basket uku, Zaljamil ta ce ma Jawad tana zuwa. Gyaɗa mata kai yayi, ta koma baya da sauri, side ɗin handwatch ta nufa, ta zaɓa ma Habibtinta mai kyau da tsada, sannan ta taho. Tana ɓallowa inda ta bar Jawad, ta wani ci burki, jin ƙafarta ta mata nauyi. Mai za ta gani? Jawad tsaye da wasu kyawawan 'yan mata, da ka gansu ka san kuɗi ya zauna, sai wani kwarkwasa suke masa suna fari da ido. Shi kam Jawad ko kallo ba su ishe shi ba, amma yana duba gefensa ko Zaljamil ta taho. Yana ganin ta kam ya fara musu murmushi. Ya yarda suka gaisa, sai dai su ma abin ya ba su mamaki, ganin sun daɗe su ne masa magana ya ƙi responding, amma shi ne har da murmushi. Zaljamil kam ji ta kamar zuciyarta za ta fito don kishi, wani ƙarfi ta ji ya zo mata. Da saurinta ta ƙarasa, yarinyar da ke washe ma Jawad baki, Zaljamil ta ɗauke da gigitaccen mari. Bata dawo daidai ba Zaljamil ta kuma ɗauke ta da mari. Yarinyar ce ta ɗago hannunta a fuskarta tana mai jin zafin marin da Zaljamil ta yi mata, idonta duk ya ciko. Wata da suke tare ce ta fara magana, wacce da ka ganta ka san babu kunya a tare da ita. Ta nuna Zaljamil da yatsa. "Ke ‘'yar iskar ina ce da zaki mari sister ta, da me kike taƙama?" Zaljamil ce ta kalli Jawad, ganin ya wani crossing hand yana kallon ikon Allah, yana kuma mamakin kishi irin na Zaljamil, dan ƙarfin hali har da mari. Ganin yana murmushi bayan ya ji ana ci mata mutunci, ya sa ran Zaljamil ya ɓaci. Hannu ta sa ta ɗauke Jawad da mari, ta fashe da kuka ta fara tafiya. ‘'Yan matan ne suka bi shi da kallo, suna son ganin action ɗin da zai ɗauka. Ganin Jawad suka yi ko a jikinsa, kuncinsa da ta mara ya shafa da hannunsa, ya yi kissing. Da sauri ya bi bayan Zaljamil yana kiranta, amma bata bi ta kansa ba. Gudu kaɗan ya yi ya da Zaljamil. Hugging ɗinta ya yi ta baya, ita kam sai ƙoƙarin ƙwatar kanta take, amma Jawad ya ƙi bata dama. Jiyo da ita ya suka facing juna, ya shiga goge mata hawayen da ke bin fuskarta. "Haba my sweetheart, mai yayi zafi haka, kika mari 'yar mutane?" Banza ta yi masa tana hararsa, tana kuma jin zafin tambayar da ya mata. Lallai yaya Jawad ya raina mata hankali. Murmushi ya yi, ya yi ƙasa da murya kamar mai raɗa. "Ke fa kika ce ni ba handsome ba ne, bayan na san mata crushing suke a kaina. I'm sorry dear, ba magana muke da su ba fa. Na yi haka ne kawai don abin da kika faɗa min ɗazu." Kallonsa ta yi don ita gaba ɗaya ma ta manta da maganar da suka yi. Lallai ya Jawad, wato ramawa ya yi, kunnensa ya kama. "Baby na, idan baki yi haƙuri ba." Ganin ta masa banza ya sa Jawad ya fita zai durƙusa a gabanta. Da sauri ta sa hannu biyu ta taro Jawad. "A'a habibi na, na haƙura." Tashi Jawad ya yi da tsananin murna ya rungume Zaljamil. "Thanks my baby." Ji suka yi wajen ya ɗauki tafi. Cika ta Jawad ya suka fara waiwaye. Mutanen da suka gani zagaye da su suna tafa musu, ya ba su matuƙar mamaki. Sosai suka burge mutanen wajen, don a Najeriya ba su taɓa ganin masoya kamar Jawad da Zaljamil ba, ciki kuwa har da wacce Zaljamil ta mara. Dariya Jawad ya yi wa Zaljamil, ita kam Zaljamil ta rufe fuskarta da hannu saboda kunya, shi kam Jawad ko a jikinsa. Gaisawa da mutanen wajen suka yi, sannan Jawad ya ja hannun Zaljamil suka nufi yarinyar da ta mara. Cikin jin nauyi Zaljamil ta ba ta haƙuri, ta haƙura, ta kuma yi da na sanin kula Jawad. Sunayensu Zaljamil ta tambaya, ɗaya Siyama, wacce aka mara kuma Kairat. "Wow, nice name. Can we be friends?" Kairat ta tambaya. Kallon Jawad Zaljamil ta yi, alama ya mata da ta amince. "Why not, sisters?" Dariya suka yi suka exchanging numbers. Bayan an gama buga musu balance, Jawad ya bada ATM aka ciri kuɗinsu. Su ma Kairat da Siyama, Jawad ya biya musu kuɗin suka fita tare. Sallama suka yi, Siyama da Kairat suka nufi motarsu, Zaljamil da Jawad ma suka nufi tasu. Bayan an loda musu kayan da suka siya a boot, Zaljamil ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka.
Kallonta Jawad ya yi, gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. "Zaljamil, me ke faruwa kuma? Ki faɗa mini please." "Please ya Jawad, mu je gida, dan Allah, ko ba za mu zauna ba mu gaida su sai mu taho." Idonta ya kawo ƙwalla. Ƙaramin tsaki Jawad ya yi, ya yi wani kicin kicin da fuska. Bai sake kallon Zaljamil ba, ya nufi gidansa. Zaljamil ji ta wani baƙin ciki ya tsaya mata, wato ma ba shi da time ɗin bata amsa yake nufi ko me. Kallonsa take tana hawaye, amma ko da wasa Jawad ya ƙi juyowa ya kalli fuskarta, don baya son ya ga hawayenta, ya san za su saka masa rauni a ransa. A haka suka je gida, motar ma bata gama tsayawa ba Zaljamil ta fita da gudu tana kuka. Bin bayan ta Jawad yayi da kallo, ya sauke ajiyar zuciya. "Zaljamil, ya ma za a yi mu koma gida yanzu? Ai sai ranar da alƙawari na ya cika tukunna za mu je ga iyayenmu. Na san za su yi murna da haka, don haka da sauran time." Fita ya a motar, ya ba gateman umarnin shiga da kayan main falo, ya shige ciki, duk ransa babu daɗi. Room ɗinta ta shiga, ta saka key, kan bed ta faɗa ta ci gaba da kukanta. Jawad ma ya zo wucewa ya ji kukan, hakan ya sa ya ga ba zai iya wucewa ya bar ta a haka ba. Door ɗin ya shiga knocking, ya murɗa zai shiga ya ji a rufe da key. "Zaljamil," ya kira ta in a romantic voice, "ki buɗe door ɗin mana, I want to talk to you, kin ji?" Tana jin shi amma ta ki buɗewa, 'cause tana son ya yarda su koma gida, don ta ga in har ta biye masa, to fa a gidan nan za su mutu. Tashi ta yi ta nufi bathroom, wanka ta shiga ta haɗa da alula, sannan ta fito. Wardrobe ta nufa, ta ɗauki sleeping dress pink color, transparent ce, iyakar ta cinya, ta ɗaura kanta da ribbon, sai ta feshe jikinta da different perfume, sannan ta kwanta a bed ɗinta, tana tunanin Jawad, jinta take wani iri, 'cause ta saba kwanciya a jikinsa. Anya yau kam za ta iya bacci? Sake juyawa ta yi ta ja filo, ta yi hugging ɗinsa a ƙirjinta. Haka bacci ɓarawo ya sace Zaljamil. Jawad kam ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai juyi yake a kan bed, ya kasa bacci, ya shiga damuwa ba kaɗan ba. Yanzu ya zai yi da Zaljamil? Ba zai iya jurar rashinta a kusa da shi ba. Gangar jikinsa ya saba da na Zaljamil. Tabbas ya san an ce bacci ɓarawo ne, amma baya tunanin bacci zai ɗauke shi. Tashi ya sauka main falo, ko zai ga alamun Zaljamil ta fito. Amma duk wani abu da suka siya yana nan, gashi ya tabbatar bata ci komai ba, gashi ya san halin Zaljamil da zuciya, duk irin knocking ɗin da ya yi bata buɗe masa ba. Murmushin ƙarfin hali Jawad ya yi, amma kuma yunwa ita ma ai ba za ta bari ta yi bacci ba. Kwanciya ya a kujerar main falo yana tunanin Zaljamil. Zaljamil kwance a bed sai juyi take, da alama yunwa ce ke ɗawainiya da ita. Tun tana iya daurewa ta ga abin ya ci tura. Zumbur ta yi ta miƙe, ta fita neman abin da za ta ci, don ba ta gani sosai tsabar yunwa. Tana sauka ta nufi ledojin da suka yi shopping. Chocolate da ice cream take nema. Jawad kam yana jin takun Zaljamil ya sauke wata sanyayyar ajiyar zuciya. Ya sauke wata sanyayyar ajiyar zuciya. Haɗi da murmushi mai bayyanar da farin ciki da ya samu kansa a ciki. Bata lura da Jawad ba, ta ɗauki ledar ta fara duba cikinta. Chocolate ɗin ta fito da su, ta baje a ƙasa ta fara sha. Ta ɗauki ice cream shi ma ta sha, sai da ta ji ta ƙoshi ta huta, sannan ta fara ƙoƙarin barin falon. Ji ta yi an yi hugging ɗinta ta baya. A razana ta buɗe baki za ta saki ihu. Jawad ya saurin juyo da ita, ya rufe mata baki, ya fara kissing ɗinta. Zaljamil kam ganin Jawad ne ya sa ta saki jikinta, don ta yi missing ɗinsa ita ma. Kunnenta Jawad ya kama da bakinsa, ya cije ta kaɗan. Ƙara ta saki tana wani yarfa hannu na shagwaɓa. Ɗaga kai ta yi ta harare shi, haɗi da turo lips ɗinta gaba. "Ya Jawad, mai na yi maka ka cije ni?" Kallon ta yayi, ita ma shi take kallo. Sun ɗau wajen 3 minutes a haka, sannan ta hura ma Jawad iska a ido. "Ya Jawad, wannan kallon fa?" In romantic ya fara magana, yana shafa gashin kan Zaljamil, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Zaljamil, rashin ki kusa da ni shine babban hukunci mai wuyar gaske da zan iya jurarsa. Bana tunanin zan iya ci gaba da rayuwa a gaba bayan bana tare da ke. Ina son ki matuƙar so." Hannunta ya kama ya ɗaura a ƙirjinsa, saitin zuciyarsa. Ji ta yi tana bugawa da sauri da sauri. "Zuciyata na harbawa ne saboda ke kaɗai Zaljamil. Za ta iya tsayawa da aiki a duk lokacin da kika yi ƙoƙarin guje mata. A da na jure rashin ki Zaljamil, amma yanzu bana tunanin zan rayu idan babu ke." Hugging ɗinsa Zaljamil ta yi ta fashe da kuka. "Please ya Jawad, ka bar maganan nan, ni ma ba zan iya ƙara barin ka ba. Na haƙura, na bar ka har sai lokacin da ka so mu koma ga parents ɗinmu, sai mu koma." Riƙe ta yi sosai, shi ma yana jin daɗin maganar Zaljamil, har shi ya sa ya lashe hawayenta. "It is okay, my baby, kukan ya isa haka ko? Ba na son ki ƙara yi min asarar hawayenki, kin ji?" "Insha Allah, my habibi." Ɗaukar ta ya cak ya nufi bedroom ɗinsa da ita. After 3 months, babu abin da ya canja a son da.
A son da suke ma juna, suna tattalin juna sosai. Zaljamil ta canja, ta yi wani fresh, ta yi ƙiba kaɗan. Tsaye suke a kicin suna haɗa lunch, don Zaljamil ta ce bata yarda wata ta dinga ciyar da mijinta ba, da kanta za ta yi. Hakan ya sa Jawad ya sallami mai musu girki. Zaljamil sanye da gajeren wando na mata pink color, sai wata black half vest, ta ɗaura apron a kai, ta tufke kanta da ribbon. Jawad sanye da boxers sai white singlet yana taya Zaljamil aiki. Chapati take so ta yi, snacks ne na Larabawa. Duk ta ɓata masa fuska da fulawa, shi ma ya zuba mata har jikinta. Ta bi shi za ta rama, ya ɗibi fulawan ya zuba a jikinsa. Dariya suka yi gaba ɗaya. Bayan ta gama haɗa sauce, ta ji zuciyarta na bala'in tashi. Da gudu ta fita daga kicin ɗin ta nufi toilet. Bin bayan ta Jawad ya yi, hankali a tashe. Amai ta yi sosai kamar za ta fito da kayan cikinta. Ta jigata sosai. Bayan Jawad ya wanke mata, ya ɗauke ta suka nufi upstairs. A bed ɗinsa ya ajiye ta, yana jera mata sannu. Zaljamil kam sai mai da numfashi take, idanunta ya yi ja tsabar azaba. In minute, jikin Zaljamil ya ɗau zafi, ta fara rawar sanyi. Lura da hakan ya sa Jawad ya lulluɓe ta da blanket. Ɗakinsa ya nufa ya ɗauko first aid ya fara auna Zaljamil. Ya ba ta treatment, ya mata allurai, amma da ƙyar, don sai da yi da gaske Zaljamil ta bari aka yi mata. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai dai me, gaba ɗaya Zaljamil ba ta son ƙamshin girki, ko abinci Jawad ya dafa sai dai ya ci shi kaɗai. Ba ta son ganinsa, sai dai ta yi ta fama da chocolate da ice cream. Shi ne abin da idan Zaljamil ta sha babu maganar amai. Ga yawan bacci da take yi, kuma ba ta son kowane perfume sai na Jawad. Shi ɗin ma ba shinshina shi take direct ba, sai dai kayan da Jawad ya cire, shi za ta ɗauka ta rufa a fuskarta, to an fi zaman lafiya. Ga zafin rai da take ji da shi, abu kaɗan ke hasala ta. Kasancewar Jawad ƙwararren likita ne ya sa ya gane Zaljamil na ɗauke da juna biyu, sai dai bai san kwana nawa ba ne ko wata nawa, don ba shi da kayan aiki. Wani private hospital ya kai ta, a nan aka shaida masa Zaljamil na ɗauke da ciki na 3 months. Kallon doctor ɗin Jawad ya yi, "Kana nufin nan da 6 months zan zama daddy?" Murmushi doctor ya yi, "Yes, my brother. Congratulations." Jawad ya ɗaga Zaljamil ya yi sama yana juyi da ita. Godiya ya ma Allah da ya masa wannan kyauta. Haka suka nufi gida da tsantsar farin ciki. After 6 months, cikin Zaljamil ya yi girma, ya zama ƙato, ga watan haihuwarta ya tsaya, banda tsokanar ta babu abin da Jawad ya sa a gaba. Wai cikinta kamar randa. Zaljamil kam dariya ma yake bata. Kamar kullum kwance suke a bed, bayan sun yi 'yan dabaru, kwance take tana kallon ceiling, fuskar ta ɗauke da fara'a. Jawad kam an samu akasin haka, don wayar da Arif ya masa akan rashin lafiyar Grandpa. Jikinsa ya yi tsanani kuma babu sunan da yake ambata sai Jawad da Zaljamil. Hakan ya tashi hankalinsa, ya kuma sa ya fara ƙoƙarin janye ƙudurinsa na sai Zaljamil ta haihu. Ajiyar zuciya ya, to me ma marabar dambe da faɗa?
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.